Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya iya allonsa, babi na 32. Nimra har ƙwarewa ta yi saboda kallon da wannan matashin yake mata, saboda shi ta kasa komawa filin duk da kiɗan da ke ratsa ta. Wajen 10 aka fara tafiya inda ta miƙe ita da Hindu don su tafi gida. Sai a lokacin ta ɗauko wayarta ta ga missed call ɗin Amal da na Jamil guda biyu. Haka kawai gabanta ya wani bala'in faɗuwa. Hannun Hindu ta riƙe tana, "Da wane motar za mu koma? Don Allah ina so mu isa gida na kira Jamil. Ya kira ni ban sani ba, na ga kuma kiran Amal. Ita ma Allah ya sa ba asirina ne ya tonu ba. Na kira layin Amal ɗin ma ya ƙi tafiya. A motar da muka zo za mu koma mana, sai mun jira shi ya tafi kai su anti gida ne. Wai me yasa kike so ki ga kin ɗaga wa kanki hankali ne haka Nimra? Ke akan abu kaɗan sai hankalinki ya tashi? To abinka da wacce ba ta da gaskiya ai dole ki ga hankalina ya tashi." Hindu na ƙoƙarin magana wani baƙin ƙaton jeep ya tsaya a gabansu aka zuge gilas ɗin bayan motar, inda wannan matashin da ya ringa yi wa Nimra liƙi ne a bayan motar, wani na daga gefensa. Nimra kuwa da sauri ta yi gaba da ta gan shi. Matashin kuwa ya sauko daga bayan motar ya tsaya a gaban Hindu cikin ɗan murmushi ya ce, "Ya na ga ƙawar taki na ta tsoron mutane ne?" Hindu ta ce, "Matar aure ce, ba tsoron mutane take ba. Sorry, ina nufin duk muna da aure shi ya sa." Murmushi matashin ya saki ya gyara tsayuwarsa yana, "Ai na fi son matan aure ma, ni dai ina son ƙawarki, abokina kuma ga shi nan a baya yana son ki." Hindu cikin ɗan mamaki ta ja da baya tana, "Ban gane ba." "Ka ji mai na ce ma kuwa, na ce ma muna da aure. Ai ban ga alama ba ne shi ya sa na ce miki ko ma mene ne muna son ku, ga katina nan, ga na abokina, ga kuma kuɗin nan ku sa kati." Ya zaro bandir ɗin 100,000 daga cikin aljihunsa ya ɗora katin a kai. Hindu kuwa waige-waige ta fara yi ganin ba wanda yake kallonta, ga Nimra ta miƙa gaba ko juyowa ba ta yi ba, ya sa ta saurin miƙa hannu ta karɓa. "Sunana Anas, don Allah ki shigar da ni a wajen ƙawarki, ina son ta da gaske, idan har ta saurare ni kina da wani kyautar. Abokina kuma da ke son ki sunansa Muktar, za ki ga katinsa shi ma idan ya miki sai ki kira layinsa." Hindu kai kawai ta gyaɗa masa. Anas kuwa ya koma cikin mota, abokinsa ya ɗaga wa Hindu hannu suka wuce. Hindu kuwa ta yi saurin cusa kuɗin a cikin jakarta. Gani take kamar mafarki take, 100,000 zugudum guda haka. Ko da ta tadda Nimra, Nimra magana ta fara yi tana, "Ya kika tsaya wajensu, Hindu, ba ki tsoro? Da aurenki fa?" Hindu ta ce, "Na sani ai, magana ya min akan yana son ki, na ce masa ke matar aure ce." Hindu, hankalina ya yi gida wallahi, burina mu isa na kira Jamil a waya, ba na so na kira shi ya ji ni a hanya. Hindu ta ce, "Tom mu je, ke dai kin fiye tsoro wallahi." Suna isa gida ta shige ɗakin da aka sauke su. Wajen 11 na dare ta kira layin Jamil tana shirya ƙaryar da za ta masa. Missed call uku ta masa, a na huɗu ya ɗauka. A ɓangaren Nana kuwa tagumi kawai ta yi tana jin maganar da Inna take. "A gaskiya ni ina tsoron mutanen nan Nana, wane irin aure ne wannan da gaggawa haka? Ai ko sun ce sun yafe kayan ɗaki ba zai yiwu ki tafi haka ba. Ba zai yiwu ki tafi haka ba a miki komai ba. Ni tsorata ni ma suke da auren ya ƙi kwanta min a zuciya. Har ga Allah na fi son Ahmad ni kam. Da ma shi kika aura gaskiya. Amma wannan Jamilun gaskiya yadda yake ta son aurenki a gaggaucen nan tsoro yake bani." "Ni dai yanzu Inna ban san mai nake so ba. Ni ma auren Jamil ɗin nan ya fice min a zuciya. Idan Ahmad ɗin kike ganin ya fi kwanta miki sai na aure shi kawai duk da ba na son sa." "Gaskiya ni Ahmad ya fi kwanta min.
Gani nake sai mun fi samun kwanciyar hankali idan kika aure shi. Yanzu Baba Shu'aibu zan kira kawai na ce ya ba wa su Jamil haƙuri gaskiya, gwara Ahmad ya kawo sadakin ko ya kika ce? Duk yadda kika yi Inna. Nana ta ce jiki a sanyaye ta shige ɗakinsu, da gaske take jin auren Jamil ya fice mata a rai, don sai take ganin kamar sha'awarta kawai yake, bayan wannan gaskiya za ta raina kanta idan ta aure shi ɗin. Nimra ta fi ta ko ta ina. Duk da tana tunanin yadda za su kwashe da Hindu, tana jin sadda Inna ke waya da Baba Shu'aibu, inda ta lumshe idonta tana tunanin ta yadda za ta auri Ahmad da ba ta so, Jamil kuma take so ta sani. Jamil kuma take so, ta sani ɓacin rai ya sa take ƙin auren Jamil ɗin da kuma tsoron Nimra. Jamil kuwa ko da ya kwanta juyi kawai ya ringa yi, har lokacin ya kasa jin daidai a zuciyarsa. Son ya kau da ɓacin ran da yake ciki ya sa ya lalubo layin Nana don sai ya ji hankalinsa ya kasa kwanciya da gidansu da ta tafi a wannan gaɓar ba zai so ya wani abu ya hana aurensu ba, don da zai samu a goben da an ɗaura musu auren. Yadda zai tattara Nimra ya watsar ta hanyar mata saki ɗaya, idan ta ɗana zaman gida ta shiga hankalinta sai ya dawo da ita, don dole ne ma ya mata hukunci mai tsauri, don ya ga alamar idan ba haka ya yi wa Nimra ba, ba za ta taɓa shiga hankalinta ba. Auren Nana kawai yanzu shi ne babban burinsa. Ya san Nimra duk da shakkun da ya fara a kanta ya san ba za ta ci amanarsa da aurenta a kansa ba. Ya san wace ce ita. Sai ya kawo ko tana kula ma wani da aurensa a kanta sai ya yi saurin yakice tunanin haka a ransa. Hotonta da aka turo masa ya ƙara ƙona masa zuciya yake, yana tunanin ko maza nawa ne suka kalle ta. Sau uku yana kiran layin Nana, a na huɗu ya ji ta ɗauka ba tare da ta yi magana ba. Uhum, har yanzu fushi kike da ni? A'a. Fushi kike da ni mana Nana. A kan me zan ce ku zo gidanmu ke da Jasim ku zauna sai ki ƙi zama ki ajiye Jasim ki tafi, yanzu duk haƙurin da na baki ba ki haƙura ba kenan? Na haƙura mana, Inna ce ke nema mana akan zuwan da za a yi, Inna ce ke nema na akan zuwan da za a yi gobe. Ta ce abin ya yi gaggawa da yawa, ita hankalinta bai kwanta da yadda ake so a ɗaura auren a gobe-goben nan ba. Ta dai nuna kawai a yi haƙuri ba yanzu zan yi aure ba, don ba ta shirya ba saboda ita ba za ta yadda a yi min kayan ɗaki ba, gwara ta yi min da kanta don gudun gori a gaba. Jamil bai san sadda ya miƙe zaune ba gabansa har yana faɗuwa, ya ƙara kiran sunan Nana yana Nana kar ku min haka, har lefe an gama haɗawa. Idan don taɓa kin da na yi ne kike so ki hukunta ni ta hanyar ƙin aurena, don Allah ki yi haƙuri, wallahi sharrin shaiɗan ne. So da tsananin sha'awa ya sa na kasa riƙe kaina. Haba Nana, haba Nana, na miki kala da wanda zai miki gori? Ya za a yi mun gama magana da babanki ana shirin kawo kuɗin aure ki ce Inna ta ce ba ta shirya aurar da ke ba. Nana kasa magana ta yi don har ga Allah tana ƙaunar Jamil, kuma ko da ya ba ta haƙuri ta haƙura kawai dai tana ganin kamar don ya kwanta da ita yake so ya aure ta. Babban abin da ke sagar mata da gwiwa a auren Jamil ɗin bai wuce Nimra da take ganin ta fi ƙarfinta a ko ta ina ba, ga ilimi ga kyau, ga tsoronta da take bala'in ji. Sam ba ta ƙaunar Ahmad. Inna tun da ta kira Baba Shu'aibu a kan dakatar da su Jamil ɗin yake ta faɗa a kan za a maida su ƙananun mutane, inda Inna kuwa ta ringa kawo dalilanta duk ba a son ran Baba Shu'aibu ba ya ce a ce wa Ahmad ɗin ya turo a goben don an ɗan sanar da 'yan uwa a kan gobe za a kawo kuɗin. Nana: Sai dai me?
Inna kiran Ahmad kawai take a waya amma wayarsa a kashe, har wani sanyi ta ji a zuciyarta da bata same shi a waya ba, har kuma daren wayar tasa a kashe take, inda ta tsinci kanta da addu'a Allah ya sa kar a same shi a wayar, don Allah ya san sai dai ta tilasta wa kanta aurensa saboda Inna, amma Hindu ma kanta bala'in tsoronta take ji. Muryar Jamil ne ya ƙara katse mata tunanin da take. Nana, kin yi shiru ina ta magana, yanzu kina nufin ba za ki aure ni ba? Nana ta ce, ni ban ce ba Abu Jasim, kawai dai ina ganin kamar kana da wani dalilin da ya sa kake so ka aure ni, ba wai don kana so na ba, don ni ban ga abin da ka gani a jikina kake so ba, bayan kana da kamar Anty Nimra, ni na san kana bala'in son ta, ba na so na zo na zama abin tausayi a gidanka, kuma gaskiya ina tsoronta. Ahmad ya ce, ina son ki Nana, ba wani manufa da nake da shi a zuciyata, ai mutum ba sai ya tsani ta gida yake ƙara aure ba. Nana, na ce miki ba gida ɗaya zan ajiye ku ba, batun kayan ɗaki kuma ai ko ba ni za ki aura ba saboda aikin da kika yi a gidanmu, dole ko ni ko Hajiya mu miki kayan ɗaki, don haka ki roƙi Inna, idan dan na ce a ɗaura a gobe ne take ganin an yi gaggawa to sai a bar ɗaurin auren gobe a sa ko sati 2 ne masu zuwa kin ji? To zan faɗa mata. Sai a lokacin Jamil ya ɗan samu kwanciyar hankali suka ɗan taɓa hira, hirar da suka yi ya ɗan rage masa ɓacin ran da yake ciki. Wajen 11 suka yi sallama ya ajiye wayar kenan kiran Nimra ya shigo wayarsa. Ido ya zuba wa wayar yana tunanin abin da ya dace ya yi, ya nuna mata ya san tana Kaduna ko ya bari dai ya ji mai za ta ce. Sai da ta masa kira uku a na huɗu ya ɗaga don ya ji wane ƙaryar za ta masa. My love, ka fara bacci ne? No. So sorry, na ga missed call ɗinka wallahi wayar na cikin jaka muna ta aiki. Na kira wayarka ɗazu ai don na duba jikinka bai shiga ba, ya jikin naka? Jamil ji yake kamar ya soka mata ashar sai da ta ƙara tambayarsa ya danne zuciyarsa yana jikina da sauƙi. Sannan ta ce sannu my love, ka ci abinci? Ina nan ne amma hankalina a wajenka. Ɗazu wani abokina ya ce ya ga wata mai kama da ke a Kaduna, shi ne ya ce min ko dai ke ce, na ce gaskiya sai dai kamanni, amma kina nan a Bauchi kuma biki kuke a gidanku. Nimra miƙewa ta yi tsaye saboda tashin hankali. Hindu da ke gefenta hannunta cikin jaka tana haɗa kuɗin liƙin da ta kwasa ta zuba mata ido tana kallonta. Nimra kuwa ta fara ƙinƙina tana kai ai kuwa sai dai kamanni. Mai zai kai ni Kaduna? Ga ni ma a ɗakin Mami ina shirin kwanciya. Kaduna fa ka ce, ai sai dai ya ga mai kama da ni. Nimra ta ƙarashe cikin rawar murya gabanta na bala'in faɗuwa. Ni ma haka na ce kamanni ne kawai. Yaushe ne ɗaurin auren tunda ba ki san ki gayyace ni ba ai ya kamata na zo ko? Cikin ƙinƙinar da Nimra ta kama yi tana faɗin da yake an daɗe da ɗaura auren shagalin bikin kawai ake yanzu. Jamil murmushin takaici ya yi yana to yayi. Nimra da zuciyarta ke neman faɗowa saboda tsananin tsoro ta ɗan saki ajiyar zuciya don har wani fitsari take neman saki. Ta ɗauka asirinta ya tonu a wajen Jamil. Ina Jasim? Ya yi bacci? Ta jefa masa tambayar don sai ta rasa kuma mai za ta ce. Eh, ya yi bacci, zan kwanta. I miss you my love. I love you so much. Nimra ta ce. Jamil da ke jin kamar ya fusgo ta ta cikin wayar ya gaggaura mata mari ya ja tsaki tare da kashe wayarsa gaba ɗaya. Zai ba ta mamaki, yana ƙaunarta amma zai datse igiya ɗaya a goben nan ya tura mata gidansu ya kuma bi ta WhatsApp ya tura mata hoton da ta Hoton da aka turo.